Falam yabqa, babu abin da ya saura, liziyarati fiha, ayi ƙari a ciki, makanu, babu waje. Wanda ka ba za ka zo ka kawo maulidi a cikin sallah, a cikin addini ba. Ka kawo maulidi ka ce ai maulidin annabi, ina son annabi. A'a, maulidin ka ne, ba na annabi. Ran da aka haifi annabi, ranar ya rasu. Ran Litinin aka haife shi, ranar ya rasu. Wannan shine hadisai ingantattu mutawatir. Kuma 12 ga wata din ya rasu, kuma ran Litinin din ya rasu. Haka aka haife shi, haka ya rasu. In soyayya je ka kai sai na Abubakar san shi ne? Me yasa bai yi ba? Nana Aisha ya bata shekarunta 18, sai da ta shekara 40 a bayan ƙasa ba ta bi shi maulidi ba. Wanda ka ba wani ƙarin da zaka zo kai ka ce kana son shi. To me za a ce ai an yi kaza, ai ana wa annabi soyayya ne? A'a, kai abin da yake addini. Sallah mutum yayi, ya ce astaghfirullah, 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 astaghfirullah sau huɗu, suka ce addinin ka ya zube. Ka duba Nasihatu al zaman wannan. Gashi nan za mu zo mu karanta cikin sa. Wani kuma ya kwanta, sahabi ne a ciki, za a zo mu karanta hadisi a cikin wannan. In an yi sallah sai ce subhanallah, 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 subhanallah so 100, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah so 100, wallahu akbar, wallahu akbar so 100, ce la ilaha illallah so sai cika 301. Sai kwanta bacci kawai. Sai aka zo aka kama sabon annabi ana ta kai su aljanna. Da aka zo kansa sai aka ce kwaje shi a gefe. Da aka gama kai sabon annabi aljanna, suka ce ku ɗauko igiyan wuta, ku ɗaure shi, ku jefa shi a wuta. Ce me rai? Suka ce kai wa annabi ƙari. Ni ce kai me kai in kai sallah ya kake yin tasbih? Ce ai ƙarfi nake ji matashi, so ɗari ɗari nake yi. Sai kai wa annabi ƙari. So 99 nan ake so, na ɗarin ka cika da shi. Tun da ka masa ƙari, ku tura shi wuta. Sun kama sai farka. Za mu zo nan mu karanta. Yana farka sai tafi gun manzon Allah. Sai manzon Allah ya murmushi, ya ce Allah ne yake son ka, da ka tafi wuta. Ya ce ani ba abun ƙari, an rufe da ni. A zamanin sa ba kenan, to ina bayan ya rasu? Ce to ai ya addini za a to ai wai ba zan yi ma annabi salati. Ka kai sabai sanin annabi ne? Da Allah ya ce su mi salati, me suka ce? Ka bai suka yi. Yanzu ga baban nan Bahaushe ne, ka zo ka ce masa da Allah yi ma wannan waƙa, ka ga yadda zai fara yi, ba sai ya koya ba, ka ga dai malami ne, ko ba haka ba ne? Eh, kaga dogo kyakkyawa, hannunka a sake, bai mishi ba. Sai suka ce an ce maka tunda addini an ce maka salati, ya za mu maka? Laraba ne fa, Qurayshawa irinsa. Yana auren yar Abubakar, yana auren yar Sayyidina Umar, yar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali yana auren yarsa, Sayyidina Usman yana auren yarsa. Haka ake a cakuɗe. Suka ce amma ya za mu maka? Sai ce ga yadda za ku mu, saboda ba a ƙari ba a rage. Falam yabqa li ziyarati fiha makanun, babu ƙari a cikin addini, babu ƙari. Wala majalun, babu fage da za ka yi ragi ko ka yi ƙari, babu. Wali haza, saboda haka ja'alahu, Allah ya sanya shi, me ya sanya shi? Khatiman nabiyyin, cikamakin annabawa. Kankat an rufe da shi, shi ne cikamakin annabawa, babu wani annabi. Ma'ana annabta shi ne ka kawo wani abu wani yayi, ka zama annabinsa. Al-Asadul Ansi ba da wani annabta yi ba, ya ka abunan nasa. Ka duba hikmatu min at-tarikh, ya ce shi annabi ne. Zamanin manzo Allah fa ya samu mutum 700 ya ja su suka tafi, ya je Sana'a ya kammala su duk suka bi shi, ya wuce Yaman da yake banna ka yake, ya gama da mutanen Yaman duk suka bi shi. Sai kai ya manzon Allah, sai kai Al-Asadul Ansi, shi ma sai Dulai'a ya fito, ce shi ma annabi ne. Su bakwai zuwa tara, su tara suka yi da'awan annabta a zamanin annabi, har da mace ɗaya. Matarsa shi Aswadul Ansi Saliha ce, tace ƙarya kake, kai ba annabi ba ne. Ta haɗa kai da sojojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya shigo, ta haɗa ta shigo da shi, security suna da ta shigo da yake matar tana da imani, ya dube shi yana kwance, ɗora mar takwabi, yayi ƙara, yayi ihu. Suka shigo security, ta ce ai ana mishi wahayi ne. Ce innar rasula yuha ilaihi. Yadda kai na faɗi haka haka yake rubuce. Ka duba hikmatu. Ta ce innar rasula yuha ilaihi, ai manzon ana masa wahayi. Suka ce to ba komai, suka koma.
Bayan ya sake sarawa ya cire kan, ko sai ya fito, sai wurgo kan. Ah, ƙarya ne ke, ba annabi ba ne, ashe ga annabin nan na gaskiya. Sai aka dinga kama su kuma ana ta kashewa, wasu kuma suka dawo musulunci, wasu kuma aka yi ta kashe su. Saboda haka in ka kawo wani abu, ka yi da'awan annabta ne. Haka shi ake ta ga ƴan uwanmu ba kyau, suke ta faɗa da mutane. Allah ka shirye su da mu gaba ɗaya.